Kowane Fulani ɓarawo ba ne, saboda ni Bago ba ɓarawo ba ne. Ni gwamna ne na jihar Neja, ni kuma Fulani ne. Kuma ba na kunya faɗa duk duniya ni Fulani ne. Amma 'yan uwanmu Fulani suna ba mu kunya, suna sata. Suna sata. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Neja Fulani ne. General Toro Fulani ne. Director DSS Fulani ne. Ni ma kaina Fulani ne.
Tabbas. Ni ma nan shi ne ya
Ba za mu zauna a kai bangu ne. Ba za mu zo mu ci a cuta Fulani ba. Amma inda Fulani suka yi daidai, za mu ba ku gaskiya. Kuma idan an taɓa ku daga yau, kada ku ɗauka fansa. Ku kawo ƙara. Mu ma mu yi hukunta su. Kuma Pangu ko Kamuku ko Ingwai ko me aka yi maku, kada ku ɗauka fansa don Allah. Ku yi haƙuri, ku kawo ƙara, za mu hukunta wane ne. Saboda haka 'yan sa kai, aikin da kuke yi na cikin daji, ku ta yi, muna godiya. Amma na ce ma kansu da 'yan sa kai da vigilante, duk mai riƙe kai da mai hunter ma fa, mai farauta, in dai yana da bindiga hannun shi, a buɗe rajista. Kowa ya rajista din shi, a san cewa kana da bindiga. Za mu ba ku sabon ID card, kwamishinan 'yan sanda zai sa hannu. Wannan zai baka dama ka riƙe bindiga don kariyan kanka da jama'anka. Amma ka ɗauka bindiga baka da license, baka da permission, in an kama ka, Allah ya kai ka lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, wannan buɗaɗɗen wasiƙa ne zuwa ga gwamnan jihar Niger, wato Umar Muhammadu Bago, akan wannan bidiyo da na sa kuka saurara. Haƙiƙa ni gwamna na jinjina maka. Wata wani zai ga sabon abu, bidiyon da bai taɓa ji ba. Na'am, ya yi ƙoƙari. Ƙiyayyenmu da mutane bai sa mu faɗa idan suka yi alkhairi, musamman mai nauyi, mu faɗe shi. Ka cire tsoro, ka cire ƙabilanci, ka faɗa gaskiya abin da ke faruwa. Domin lokacin da wannan rikici ya faru, lokacin da na ga bidiyon da hotunan yadda aka dinga sassara al'umma, wallahi hankali na sai da ya tashi. Muna zaune da wasu ne muna kallo tare, suka dinga zagin gwamna, suna zagin shugaban ƙasa, suna tsine wa shugabannin, suna tsine wa jam'iyyar APC. Na ce wannan ai jahilci ne. Ai duk wanda yake tunanin cewa wannan matsalar tsaro da ke faruwa wai laifin APC ne, laifin Tinubu ne, laifin gwamna ne, wannan har yanzu da sauran hankali. Ana buƙatar ba shi da hankali har yanzu. Har yanzu. Na rantse da Allah, matsalan wannan tsaro na bandit da matsalan wannan Fulani makiyaya da masu noma, na rantse da Allah matsala ce da ta fi ƙarfin Tinubu. Na rantse da Allah. Kuma mutane suna da saurin mantuwa ne. Wai ba nan ba ne Naja ta samu Tinubu a ƙasar Faransa, ta ce masa ga abin da take so ya ma Arewa, tana son tsaro a Arewa. Me Tinubu ya ce mata? Tinubu ce mata in ya taɓa tsaron za a kashe shi. Ku je ku ji hiran mana. Haka fa ya ce mata fa. To ya zo shugaban ƙasa ya ce in ya taɓa tsaron za a kashe shi. To waye gwamna? Waye sarkin gargajiya? Mutane suna ganin kamar ina zafi. Ni abin da yake ɓata min a rayuwa shine, ni idan na ga ga ciwo ga magani, to me na jira? Matsalar nan matsala ce ta me? Ta Amerika da Faransa. Amerika da Faransa su suke da interest a cikin wannan matsala. Ba maganar shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ɗan aike ne. In ya zama shugaban ƙasa ɗan aike ne, wa ke maganar gwamna? Sannan da yawa suke cewa wai ana shan jinin talaka ana kuɗi. Na ce wallahi babu wani mai hankali wai da zai yadda a kashe al'ummansa wai don a bashi kuɗi. Ba zai yi ba. Wai ka tunanin wannan gwamna ɗin wai abin da yake faruwa wai yana samun kuɗi ne. Na ce ai wannan ba zai taɓa yiwuwa a kashe mutane, a sare mutane, ka ce wai ana ba su kuɗi, to su me da kuɗin? Yau ko kaji ka tara A gidanka kana reno, wani ya shigo ya samu adda ya sassare kajin nan, dan Allah za ka iya bacci? Ko da za a biya ka wasu kajin da ya fi wannan, za ka iya bacci? Ballantana kuma ɗan adam ka ce wai kuɗi ake ba su? Saboda haka wannan ba magana ce ma ta hankali ba. Matsalar ne ba ma national matsala ba ce, ta fi ƙarfin Tinubu. Ballantana kai maganan wani gwamna, ta fi ƙarfin ma Tinubu kwata-kwata. To shi yasa nake jinjina masa da ya iya fitowa a cikin sa'o'insa, ba su iya fitowa sun wannan maganganun ba. Kowa shiru yake, kowa tsoro yake. Amma shi ya fito wannan maganganun. Sai da haka ya kamata har yanzu mu dawo hayyacinmu. Ba ran da za a daina wannan rashin tsaro, wallahi sai ran talaka ku tashi ku ce enough is enough. Sai talaka suka ce ya isa haka. Ranar ne kawai za a daina wannan abu a arewa. Amma duk ranar da ba ku tashi kun ce ya isa haka ba, ina ba ku albishir, kuna ɓata lokacin ku ne. Idan shugaban Izala kuka sa a shugaban ƙasa, sai an yi wannan abu. Idan ɗarika kuka ɗauko, sai an yi wannan abu. Ba wanda zai zo in dai wannan tsarin ne na Amerika da Faransa ya ce wai zai gyara wani matsalan, babu. Sai kun haɗa kai da talakawan da wanda suke shugabanta ku ce ya isa, enough is enough. Enough is enough. Sannan da yawa sai a zo a ce wai in Bafulatani an mashi laifi, wai ya tafi station, ya tafi kotu. Wani station, kotu, a kowane tsari suke? Tsari ne na kafirci, na zalunci. Bafulatani bai iya zuwa station sai ya tanadi kuɗi. A musulunci za a ga alƙali kai tsaye ka gaya mashi matsalanka. Yanzu ko sai ka bi ta hanyar lauya, sai ka ba 1,000, 100,000, 200,000, 150,000. Har yaushe za a yi wannan? Alƙalin ka ba gan shi ma wata sai ka nima wani abu, wanda ya kai ka wajen sai ka masa wani abu. Mu gaya wa kanmu gaskiya, a wannan tsarin ne kuke tunanin wai gyara zai zo? Ka ce manomi shi ma an cuce shi ya kai kotu, wani kotun? Misali yanzu an mishi asaran kayan noma na 200,000, kuma ka ce ya je kotu, to duk da zai je kotu ba sai ya kashe 300,000. To ina lissafi yake a ciki? Saka babu inda za a ce kotun Najeriya ko tsarin da ake tafiya na Najeriya wai zai iya kawo ƙarshen wannan, wallahi ba zai yi ba. Ku tashi da talakawan ku ce ya isa, shugabannin ku ce ya isa. Yahudawan nan mun ji abin da Allah ya faɗa, kuna so mu ƙaryata Allah ne? Allah ya ce, "Ma yawaddul ladina kafaru min ahlil kitabi walal mushrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum." Ba sa son wani alkhairi na Allah ya shafe ku. Yau da akwai da Amerika da Faransa za su yi kadda mu shaƙi iska, sai sun yi. Inda za su yi kan ruwa ya sauko a arewa, sai sun yi. Iskan da muke shaƙa a arewa ba su lalata ba? Ruwan da muke zuwa ba su gurɓata shi ba? Me ba su yi ba? To kuma wannan kuke tunanin su za su kawo muku tsarin da zai samu muku da tsaro? Kuma yanzu ku sa mana hankali. Wa yake bindiga? Duk bindigar da ka gani a daji yau, ko Amerika ko Faransa suka kawo shi, kuma ƙerawa suka yi, kuma da kuɗi suka ƙera, su suke kamfanonin bindiga. Shi yasa kullum ka duba tsarin mulkin ku, kullum in aka zo budget, budget ɗin tsaro ya fi yawa. Kullum ƙaruwa yake, ba fa raguwa yake ba. Ina maganan kuna cin riba a tsaro? Wancan shekarar an budget tiriliyan 1, za a tiriliyan 3, kuma ku fito kuna murna, kuna kai musu dukiya. Shi yasa duk wanda ya ce yau a daina wannan abin, Amerika da Faransa ne za su ɗau mataki a kansa, saboda ya rufe musu hanyar cin abinci. To amma har yanzu mutane ƙiyayya da suke mana sun kasa ganewa, su gane ina aka dosa. Ka daina ganin ka tara wa 'ya'yanka kuɗi, kai gwamna ne, kai shugaban ƙasa ne, kai malami ne, kai ɗan kasuwa ne, ka tara wa 'ya'yanka dukiya mai yawa. Dukiya bai riƙe yaro. Idan a gama dajin, birni za a dawo. Saboda haka tun da gaske kake gwamna, akwai tsarika wanda ba kuma zan faɗa ma a social media ba, wanda za ka, in ba a kawo ƙarshen abin gabaki ɗaya ba, za a me, za a rage. Yanzu last week go through suka je kuka taro a Kaduna, gwamnoni da sarakuna, wai aka buɗe wai gidauniya, wai za a dinga sa biliyan 1 kowane gwamna, wai na tsaro. To ya za a yi tsaron ya wuce? Mu fa 'yan Najeriya da mu da ka haɗa ta kuɗi ba sai a hankali. An zo an buɗe gidauniya ana sa biliyoyi. To dan Allah, in kai kake riƙe da gidauniyar ne, za ka so cewa a daina sa biliyoyin nan? Kuɗi ba zai kawo ƙarshen wannan ba. Tashi za a yi a farka, a fuskanci gaskiya, a cire tsoro na mutuwa, a cire tsoro na talauci, a fuskanci gaskiya.
Abin yana mana ciwo mu Fulani. Kullum yanzu in ka fita a zage Fulani, ai kaza. Bafulatani da ba zai iya cin abinci a cikin jama'a ba. Amma yaushe Bafulatani ya fara fyaɗe? Yaushe Bafulatani ya fara sata? Yaushe Bafulatani ya fara shan giya? Duk ba a ga wannan ba, a tunanin wannan ba. Yaushe Bafulatani ya fara satan kayan wani? A ina aka fara wannan? Sai da haka na faɗa wani malami, nake ce masa wallahi, wallahi, ko dukan mu taru Fulani su dawo hayyacinsu, ko dukan mu ci ubanmu. Eh, ko ku zo ku taru duka, ba Fulatani ba kai, ba Gwari ne kai, Banife ne kai, kowane ne. Ko ka zo a taru a haɗa ƙarfi da ƙarfe, Fulanin nan su dawo hayyacinsu, ko duka su addabe mu su ci ubanmu. A farko al'amarin ai ba Fulani suke ma ba, yanzu ba sa ɗaukan Fulani. Maganan gaskiya kenan. Amma ku ta jiran wani gwamna, wani shugaban ƙasa, wata jaba APC, ko Atiku ya zo, ba Atiku ba, ko Kwankwaso ya zo, ba wanda ya isa ya kau da wannan abu. Sa'an talakawan idon ku ya buɗe, sa'an da kowa ya aje kwaɗayi da tsoro. Saboda haka muna da yadda za a bi, in ma ba a gama matsalar gabaki ɗaya ba, za a rage mata kaifi. Amma wannan abin da ake yi ƙara matsalar matsala yake yi. Kullum kuɗin budget ɗin tsaro ƙaruwa yake yi. Kullum sabon organization ake buɗewa na tsaro. Kullum sabon meeting, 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 duk ƙarawa yake yi. Wallahi mu muke da matsalan da za a bi a rage wa abin ƙarfi kuma a kawar da shi gabaki ɗaya. Mu dai ba mu zo gidan gwamnati ba. Kar wani matsiyacin ɗan siyasa, ɗan ka san a cikin siyasa akwai matsiyata, ya sha mun zo amsan fi sabilillahi ne. Ba za mu zo gidan gwamnati ba. Yawwa, amma muna da abin da za mu faɗa. Muna da shawarwari da tsari da za mu kawo. Kuma kai yanzu abin da ka yi gwamna, ina maka albishir, ka tara maƙiya. Maƙiya na farko, maƙiya na farko su ne wa'yancan Yahudawa masu farin fata, sannan sai Yahudawa masu baƙin fata. Yanzu aka ƙiyayya. Sai da duk matsalan Arewa matsalan Fulani ne. To kuma lokacin aka ce za a gyara Fulani, to za a fara. Kuma abin da ya sa aka zaɓi Fulani a wannan, sai da a ɓata sunan Ɗan Fodiyo. Kamar yadda ka faɗa yanzu mutane suka fito suna kafirta Ɗan Fodiyo. Saboda an ce Fulani mutanen kirki ne, to sai a lalata jikokinsu don a nuna mutane su ma Fulanin na da mutanen banza ne, ba mutanen kirki ba ne. Shi ne zagin ya kai hakan Ɗan Fodiyo, ai plan aka yi. Plan aka yi. Sai a ce Ɗan Fodiyo ya kashe musulmai, ya dinga yi kamar da jikokinsu ke yanzu. Sai haka ba muna ƙabilanci ba ne, amma na gane cewa matsalan Arewan Fulani ne. Fulani ne. Ya kamata duk wani mai kishi na Arewan ma, ba ma kishin Fulanin ba, mai kishin Musulunci, mai kishin Arewa, ya kamata ya yi tunani. Sai haka wannan shine saƙonmu zuwa ga shi gwamnan jihar Neja, wanda ni da shi dai kowa ya san ba ma ga maciji. To amma wani abu ne da ya shafi na al'umma. Ina so ya ajiye abin da ke tsakanina da shi a gefe, sannan ya saurari wannan saƙo da idon basira. Ya saurare ta da idon basira. Yawwa, ya fahimce mu, ya fahimce me muke so a kai. Don abin da yake damun mu shine ana zagin addini, ana zagin Fulani, sannan ana ƙara karya Arewa. Kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun nasi anfa'uhum linnas. Ko au kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda yafi kowa alkhairi shine wanda yafi amfanar da mutane. Kuma babu laifi in ka ga ana abu, kana da gudunmawa da ka bayar, musamman abin ya shafi al'umma, babu laifi. Annabi Yusuf ya zo ya ga abu da ya shafi na al'umma gabaki ɗaya, ya ba da shawara. Saboda haka babu laifi idan mu ma mun ba da shawara. Amma dai muna so a ɗauke ta da idon basira. Yau idan jihar Neja ta zauna lafiya, ni ma na zauna lafiya, kuma da'awa da komai kake yi zai zauna lafiya. Yau idan jihar Neja ta kama da wuta, ni ma na kama da wuta. Yau idan Najeriya ta kama da wuta, ni ma na kama da wuta. Domin da'awan da nake, wanda shine rayuwata, zai samu matsala. Saboda haka a fahimce me muke so mu isar. Allah ya sa a fahimce mu, kuma Allah ya sa saƙo ya kai wa shi gwamna.